To fa, rikici ya ɓarke tsakanin Bilal Villa da sarkin waƙan Sarkin Zazzau. Aminu Mai Nasara ya yi wa Baba Chinedu waƙa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wa'annan shahararrun mawaƙa guda biyu, da Bilal Villa da sarkin waƙan Sarkin Zazzau. Inda a wani live bidiyo inda ake tunanin fa yanzu Bilal Villa ya koyo rashin kunya, inda yake cewa ƙarya ne mutum yana social media ya ce bai san sa ba. Sannan ya ƙara da cewa dai Sarkin Zazzau dai kawai yana masa hassada ne shi yasa, ai kuma ba ƙanwarsa yake yi wa wannan abun ba, ina ruwansa. Inda muka ƙara hango wani shahararren ɗan TikTok shi ma yana magana akan wannan abu da sarkin waƙan Sarkin Zazzau ya yi, inda yake cewa gaskiya sarkin waƙan Sarkin Zazzau yana yi wa Bilal Villa hassada ne, ko dan saboda an ga Bilal Villa yana trending a TikTok da Instagram da dai sauransu, shi yasa yake masa hassada oho. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wallahi.
A ni ƙarya kake ka ce baka san ni ba wallahi, sai dai in baka social media. Kake mun akan in gyara, amma ina yin wani abu ba daidai ba, ko ba haka?
Alhamdulillah, na fahimta da ka fahimta ka ba komai.
Sai ka tsaya sai ka fahimce ni, amma ba ka Mutumi na abin da kake ka gane kai kanka ba ban ma kai kanka fa dan Kano ɗin nan ne da ka zo kana da wani za yaron ne yana ɓata da na shiga ka, na ga yanayin matan da kake mu'amala.
Eh, ina jin ka. A'a. Eh, ina jin ka.
Na fito ne magana akan ka, bani da lokacin ka, na wuce matakin da kake, ka gane.
To ba ku, eh, alhamdulillah na ji.
Da yasa na shiga ba ka ji dalilin da yasa na shigo live ɗinka misali.
Ina ji.
Ni yaro ne, ko ba haka ba?
Eh, ina ji. Eh, gaskiya ne.
Kuma duk wanda yake cikin live ɗin nan na san ya girme ni.
Gaskiya ne.
Kanin ku ne, ba wanda zai so misali a ce yau wani abu ya zo ya samu kanin shi, ya zo ana posting a social media.
Gaskiya ne.
Lalaci ko wani abu. Abu na farko da nake so in ƙara gaya ma, I'm sorry, sarkin waƙa. A bidiyon da ka ɗauko ka sa bidiyo na da wacce yarinyar, babu wani yarinyar nan ko wani abu.
Masha Allah.
Na biyu, ka ja yanzu misali in abin nan da mutane suka ganin ba wani abu. Yanzu ka ɗauko shi ka mai da shi wani mataki wanda ya zama wani abu fa social media a yanda kake tunani, yanzu abin ya wuce nan ba. Ka gane? Idan kana so a ce ka kashe wutan ne, ka ƙara hura ta. Ka gane?
To yanzu kana so in yi magana?
Ina so ka yi magana.
Alhamdulillah. Shi a rayuwa na zamani, a hikimance, in Allah ya so ka da rahama, akwai sanadin da yakan kawo maka. Sai kaga kai ma ka gane abubuwan da kake kuskure ne, ka gane?
Gane.
Abin da yasa ban iya tunkaran ka ba, kaga baka san ni ba, ni ban san ka ba, duka social media muke haɗuwa misali, ko ba haka ba?
Ban ma san ka ba, ni ban taɓa
Ni ma ban san ka ba. Fine, alhamdulillah.
Sarkin waƙar Zazzau, wannan mutumin, ko dai kana yi wa Bilal Villa hassada ko kuma kana neman suna. To in ba neman suna ko hassada ba, wannan hanyar ya kamata ka bi domin gaya wa mutum gaskiya? Sam ba wannan hayar ba ce ta kamata. Kai ɗan Kannywood ne, lambar Bilal Villa ba za ta ma wahala ba wajen kiransa ka gaya mai gaskiya. Ko kuma dai hassada ku ce ta mawaƙa ta motsa. To ba a faɗan gaskiya a irin wannan hanyar. Babu yacce za ka faɗa mutum gaskiya ta irin wannan hanyar ya ɗauka. In kuma abin ne ya motsa tsakanin 'yan Zaria da 'yan Kano, to kaga ɗan Kano ya yi suna ya fi ka, kake ka so ka mai kawai in ɗan Kano ya fi ɗan Zaria sai ka ce za ka mai hasada. Oga, wannan hanyar da ka bi domin faɗa mai gaskiya ba ita ya kamata ka bi ba. Ba wai gaskiyar da ka faɗa ba ce laifi, hanyar da ka bi domin faɗa mai gaskiyar ita ce laifi. Shikenan haka ake faɗar gaskiya? Ka zo ka kafa hoton mutum a social media kana nuna duniya cewar tarbiyyarsa ma bata ishe sa ba. Ba a haka. Don haka 'yan Zaria, kai a Zaria akwai wanda ya kamata a ce ka je ka yi wa nasiha. Yanzu ka taɓa kafa hoton Popoto don yi mai nasiha sai Bilal Villa? Kai, wannan akwai lauje cikin naɗi. Babana, neman suna kake yi. Dama wallahi ban taɓa ganin ka ba, ban san ka ba, amma kana yi mai bidiyo wallahi na ganka. Wallahi ina ga neman suna kake. Oga, a daina haka da Allah. In za a faɗi gaskiya, a dinga faɗar gaskiya in personal. Ka faɗa mutum gaskiya a bayan idon al'umma, ya ma fi lada, ya fi mutunci.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu Saira ya yi wa Baban Chinedu waƙa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren celebrity ɗin, wato Aminu Mai Nasara, ya yi wa wannan shahararren malamin, ko kuma in ce wannan shahararren ɗan Kano ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Baba Chinedu. Inda a kwanakin baya kowa dai ya sani Baba Chinedu ya rungumi harkar da'awa, domin kuwa ta kai ta kawo ma yana musuluntar da mutane sosai. To yanzu kuwa wannan shahararren mawaƙin fa, wato Aminu Mai Nasara, ya yi masa wata zazzafar waƙa.
Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Can maɓuya kai ashe shehin malami ne kai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Da farko na sa Allah rabu da famun da na samu kai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Salati gun Rasulallah, shugaban bayi annabin mu kai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Baban Chinedu yanzu ba mai kin ka sai dai munafukai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Kayo azama ka tashi kana yin yaƙi ne da mushrikai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Ashe dama da ilimin ka lambo kai domin ka yaƙi fasikai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Hidimar da kake wa addini Allahu ya dafa maka kai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Aikin ka yana kyau, je ka kai ta yin yaƙi da mushrikai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Tawa addinin Allah aiki da sauran rayuwar ka.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Gatan maɓuya kai ashe shehin malami ne kai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
Malam Yusuf Baban Chinedu ni na gaida kai.
Ka zamto dodon kafirai, Baban Chinedu a gaida kai.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mai mankanin su. Kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Bilal Billa da sarkin waƙan Sarkin Zazzau bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wa'annan shahararrun mawaƙan suna ta rikici a wani live bidiyo. Inda hau wannan shahararren celebrity ɗin wato Bilal Billa yake ikirarin cewa in dai kana social media ƙarya ne ka ce baka san sa ba. Sannan ya ƙara da cewa tunda wannan budurwar tasa da suke wannan abun ba ƙanwar sarkin waƙan Sarkin Zazzau bane, to don haka ba shi da hurumi da ya masa magana. Sannan muka hango wani shahararren shi ma ɗan TikTok ya fito yana magana akan abin da yake faruwa, inda ya ce a taƙaice dai sarkin waƙan Sarkin Zazzau kawai yana yi wa Bilal Billa hassada ne. Sannan kun ji cewa Aminu Mai Nasara ya yi wa Baba Chinedu waƙa bayan bullar faifan bidiyo, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Aminu Mai Nasara, to fa yau ma ya biyo ta kan Baba Chinedu domin kuwa ya masa wata zazzafar waƙa, inda a cikin waƙan nan dai ya yaba wa Baba Chinedu sosai. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.